وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci, a bisa ga ni'ima irin ta soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau muna 1 ga watan Ramadana. Yau wace rana? Asabar, shekara ta 1400 da nawa za mu ce? Da 46 ne ko da bakwai? Da 46 ne? To, ya yi daidai. Miladiya fa? 2025, yau 8 ga wata ko? Face match ne? Ok. Ma alai gana yana ɗaukan kuɗi alamu. Mu dai nan ba ma'aikata ba ne. A gurguje, kafin mu shiga karatunmu kai tsaye kamar yadda aka saba, yana da kyau mu amsa waɗannan tambayoyi guda biyu zuwa uku, sannan mu shiga karatunmu kai tsaye. Mai tambaya yana tambaya, mutum ne akwai azumi a kansa, sai ya rasu. Da ya rasu, yaya za a yi a biya masa wannan azumin? Ciyarwa za a yi koko yaya za a yi? Dalili na addinin Musulunci abin da ya tabbatar, akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alaihi salatu wasalam, yake cewa daga cikin hadisin Sayyida Aisha radiyallahu anha, man mata wa alaihi siyam, wanda ya rasu akwai azumi a kansa, alaihi salatu wassalamu ya ce, sama anhu waliyuhu, makusantansa, majibintan lamarinsa, ‘yan uwansa na jini makusanta su yi sauran azumin su rama masa. Ka rasu akwai azumi a kanka, ‘yan uwanka ne za su rama. Wannan hadisi ne wanda Imam Abu Dawuda ya rawaito shi, sannan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad nasa akwai wannan hadisin. To, a nan to za a rama. Wasu malamai suka ce a'a, shi ana bin sa azumin bashin Ramadan, yana kan biya sai ya rasu, sai a biya masa. Ana ganewa? To, alasawab dai magana mafi inganci shine hadisin da zai sake nuna mana ana biyan bashi na azumi idan akwai a kanka, in ka mutu wasu ka su biya maka. Hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Ja'a rajulun, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna ummi matat, mahaifiyata ta rasu, wa alaiha saumun Ramadan, wa fi riwayatil ukhra wa alaiha saumu shahar, mahaifiyata ta rasu a kanta akwai azumin wata guda, afa aqdihi, shin zan iya biya mata? Alayhi salatu wassalam ya ce, law kana ala ummuki aw ummuka dainun, inda a ce akwai bashi akan mahaifiyarka, a kunta qadiyahu anha, zaka iya biya wa mahaifiyarka bashi? Kala na'am, ya ce eh ma'aiki, zan biya wa mahaifiyata bashi. Alayhi salatu wassalam ya ce, fadainullahi ahaqqu an tuqda, bashin Allah ai shine mafi cancanta da abiya. An gane karatun ko? To a wannan hadisin, a ka'idan wannan hadisin za a ɗauki ibra cewa idan ana bin ka bashi in ka rasu na azumi, Za a biya. Riwaya daban kuma na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne, shi ma Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad nasa. Wata mace ta zo wajen manzon Allah. Hadisin da muka karanta wani namiji ne, wannan kuma wata mace ce. Hadisin ya maimaitu, wata mace ta zo wajen Annabi, faqalat, ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna ummi matat wa alaiha saumun, mahaifiyata ta rasu a kanta akwai azumi, wannan amma saumun naziri ne, ina fata an gane, ba saumun Ramadan ba ne. Ce a fara'aiti law kana ala ummuki dainun, shin idan kina ganin akwai bashi akan mahaifiyarki za ki biya? Sai ta ce, ya Rasulallah, zan biya. Alayhi salatu wassalam ya ce, akana yu'addi zalika anha? Faqalat na'am. Kala fasumi an ummuki. Hadisin riwayoyin guda biyu ne. To a taƙaice dai, idan ana biyan mutum, ana bin mutum bashin azumi, in ya rasu ana biya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. A nan za mu takaita tambayan, daga ƙarshe in ya so sai mu amsa tambaya ɗaya. Muna cikin Ummul Kitab, za mu fara daga iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan shine karatunmu na yau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ma'anansa shine iyaka na abudu, kai kaɗai ka cancanci mu bautawa, wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai ka cancanta mu nemi agaji daga gare ka. Taimako a nan na Allah daban, na wani mutum daban kuma. Akwai alfarku bainal isti'aza wal istighasa, ina fata an gane. Taimako daban na mutum, taimako daban kuma na Allah. Alayhi salatu wassalamu a cikin hadisi yake ce mana, idza sa'alta, idan zaka roki wani abu ka roki Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nema daga gurin Allah. Wa'alam annal ummata, ka sani cewa mutane gaba ɗaya, law wujtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, rufi'atil aklamu wa jaffatis suhuf. Wannan hadisin yana nuna mana cewa duk duniya idan da za su haɗu su amfane ka, ba za su amfane ka ba. Idan da za su haru kuma su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba, sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Musulmi, taimako na gaskiya ana nema a gurin Allah ne. Taimakon da idan baka da lafiya, wa yake ba da lafiya? Wa yake ba da lafiya? Allah ne yake ba da lafiya. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wane ne idan kuka shiga cikin matsala yake yaye muku wannan matsalan? Allah ne.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Ma asaba min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, wa man yu'min billahi yahdi qalba. Dan haka taimako ana nema a gurin Allah, agaji ana nema a gurin Allah, amma dan ka nema a wajen ɗan adam ɗan uwanka abin da ya cancanta baka yi laifi ba. Ina fata an gane. Wane, ina neman agajinka, ka taimake ni akan abu kaza, wannan ba shirka ba ne. Ina fata an gane. Malaman da suka fassara iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, in aka tafi wannan taimakon ba za a nema a gurin kowa ba sai Allah, to ba za a ka mutu ma ba za a nemi taimakon aje a binne ka ba, ka je ka binne kanka, za ka iya? Ashe a dan adam da aka haife shi, da mahaifiyarsa da ta cire shi daga cikinsa, da an bar shi zai rayu? Dole a yanke cibiyar, dole a ɗumama cibiyar, dole a yi masa wanka, dole a sa masa abinci a bakinsa, dole a kula da shi har ya girma. Inda babu taimakon wani ɗan adam tattare da shi zai girma? Mara lafiya in an je an ƙyale shi ba taimakon wani zai samu lafiya? Zai samu lafiya, ko da zai samu lafiyan a cikin wahala ne. Taimako to a nan taimako na gaskiya akan in za ka sha magani, ba magani ba ne yake warkar da kai, Allah ne, kana neman taimakonsa. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wata cuta in ta shafe ka ba wanda yake yayewa sai Allah. To wannan irin taimakon ake magana da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ina fata an gane. Kai kadai muke bautawa, kuma kai kadai daga gare ka muke neman taimako. Dama Allah shi kadai ya kamata a bautawa. Haka ne? Allah shi kadai za a bautawa. Wannan dan haka ne ma ya halicci mutane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba face dan su bauta min. Ina fata an gane. Dukkan annabawa abin da suke zuwa da shi shine a zo a bautawa Allah shi kadai. Wala kad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Dukkan annabawa abin da Allah yake aiko su da shi shine a zo a gaya wa duniya Allah ɗaya ne. La ilaha illallah, babu wani abun bautawa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Ina fata an gane. Al'ahadu, Allah shi kaɗai ne, shi ɗaya ne tilolon. As-samadu, al-witru, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan Allahn da shi kaɗai ake bautawa, shi ya halicce ka ya kawo ka duniya, shi kuma zaka bautawa. Bautan Allah kuma shine sallah, shine gaba ɗaya abin da ake nufi da bauta. In ba sallah babu sauran bautan ma. Shi yasa a cikin sallah ba abin da ake karantawa sai Fatiha. Sallah baya yiwuwa in ba Fatiha. Shi yasa alai salatu wassalamu a cikin hadisi yake cewa Allah da kansa ya faɗa a cikin hadisul kudusi, qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, fa nisfu hali wa nisfu hali abdi. Idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah hamidani abdi. Wa idza qala al abdu arrahmanir rahim, qala Allah majadani abdi. Wa idza qala al abdu malik yawmiddin, qala Allah asna alayya abdi. Wa idza qala al abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah hadha abdi wa li abdi ma sa'ala. Wa idza qala al abdu ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, qala Allah hadha abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan hadisin shi yake nuna mana wato Allah da kansa ya ce idan kana yin sallah, sallan yana raba shi gida biyu, ɗayan nasa ne ɗayan naka ne. A yayin da bawan Allah ya tsaya a cikin sallah Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah zai ce hamidani abdi, bawana ya gode mun. Shi yasa ake cewa ai sallah munajati da Allah ne. In kana son ka yi magana da Allah, to ka shiga cikin sallah, kana magana da Allah ne. Idan ka ce arrahmanir rahim, Allah zai mayar da amsa, zai ce asna alayya abdi aw majadani abdi, bawana ya girmama ni. Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah zai ce bawana ya yi min kirari. Idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce wannan bawana ne, kuma zan bawa bawana abin da ya roƙa. Shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma a gare ka muke neman taimako. Ihdina siratal mustaqim, shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal. To Allah a nan ma zai maka magana, zai ce haza abdi wali abdi ma sa'ala, wannan bawana zan bawa bawana abin da ya roƙa. A wata riwaya alayhi salatu wassalam yake ce mana fatiyatul kit, fatiya ɗin nan da kake gani sura ce daga cikin surorin Alkur'ani, ita ce sura ta farko. Idan mutane suna magana za su ce daga Bakara zuwa Nasi, sun cire Fatiya kenan. Daga Bakara zuwa Nasi, to ina Fatiya? Fatiya ita ce sura ta farko a cikin Kur'ani, Fatiyatul Kitab, sura ta farko. Ta biyu ita ce Bakara, ta uku Ali Imran, ta huɗu Nisa'i. A haka jerin surorin Kur'ani guda 114 na suke tafiya. Kuma mahimmancin Fatiya a gurin musulmi shine duk abin da za a yi za a ce a karanta Fatiya. Saboda me yasa? A ciki akwai wasu abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sa sirri na Kur'ani gaba ɗaya, shi yasa ake kiransa Ummul Kitab. Dan me yasa? A ciki akwai sirrika da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce mana wata rana Allah subhanahu wata'ala yake ce masa, shin ban baka wani abu ba ne wanda ban ba wa sauran annabawan ba? Sai alaihi salatu wassalam ya ce wannan menene? Sai Allah ya ce masa shine Fatihatul Kitab. Lokacin da za a saukar da suratul Fatiha, ita an saukar da ita jumlatan wahida, an saukar da ita gaba ɗayanta, ayoyinta guda bakwai ɗin nan. Mala'iku 70,000 suka zo da shi wajen Annabi Muhammad, kuma so biyu ita aka saukar da ita, a alamu zarri da kuma lokacin da ake saukar da wahayi ma Annabi Muhammad. Domin lokacin da ake saukar da Amanar Rasul da Fatihatul Kitab an saukar da su tare, wannan alamu zarri. Sannan lokacin da za a fara saukar da Kur'ani, daga cikin jumla na suwar na Kur'ani ita ma aka sake saukar da ita. Shi yasa duk duniya tun a zamanin Annabi Adam in za a yi sallah Fatiha ake karantawa. Ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaici. Hanya madaidaici shine hanyar da babu ƙura, babu ƙungiyanci, babu mummunar aƙida, babu zage-zagen al'umma, babu zagin sahabbai, babu zagin waliyai, balle a je kan annabawa, balle a kai kan Annabi Muhammad. Aƙida sahihiya, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu hanya madaidaici da kake faɗa, in dai a ranka da gaske kana wannan addu'ar, ihdina siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu hanya madaidaici. To wannan hanya madaidaicin fa ita ce hanyar da sahabbai da Annabi suka tsaya a kai. Babu ƙungiya. Sakatare ƙungiya ya ce za a yi kaza, chairman ɗin ƙungiya ya ce a'a. Addinin Musulunci duk annabawa abin da suke Allah yake gaya musu shine wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tukati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku mutu a musulmai, ba 'yan aƙida ba. Aƙidarka in ka fifita shi sama da musuluncinka, kana cikin kunci kullum, kana raina musulmai, kana jin haushin musulmai, kana gaba da musulmai. Saboda me? Aƙidar taka ne take koyar da kai wannan abun, ba musulunci ba ne. Musulunci bai koyar da ta'addanci ba, musulunci bai koyar da gaba ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana suna tsaye da sahabbai, sai ya ja doguwar layi guda ɗaya, sai ya yi ƙanana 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 a gefe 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 da wannan doguwar layi ɗaya. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, me kake nufi? Sai ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan doguwar hanyar ita ce hanya ta wacce ni nake kai Annabi Muhammad, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar. Wala tattabi'u subula, kada ku bi ƙanana ƙananan da suke gefe gefensa. Ƙanana su ne ƙungiyoyi, miƙaƙƙiyar ita ce musulunci. Ina fata an gane. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Duk wanda ya zama ɗan ƙungiya, wannan ƙungiyar nasa za ta raba shi da asalin miƙaƙƙiyar hanyar musulunci. Zalikum wasakum bihi, wannan wasiya ce a gare ku ne muku, la'allakum tattakun, ko kwa ji tsoron Allah kwa bi, in ji manzon Allah. To a wannan lokacin annabi yana ba wa sahabbai labari, yake ce musu, iftarakatil yahud ala 71 firqa, waftarakatin nasara ala 71 firqa, wa sataftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa, kullaha fi an-nar illa wahida. Qila ya rasulullah. Sahabbai sai suka yi tambaya. Fassaran hadisin shine annabi ya ce dangane da masu ƙungiya, annabi ya ce Yahudawa a ƙarshen duniya kafin tashin ƙiyama addininsu na Yahudancin za ta karkasu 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 so 71. Nasara, Kiristanci kenan, za su karkasu za su karkasu su Kiristan so nawa? So 72. Su ma Kiristocin suna da ƙungiyoyi. Kana jin Living Faith, Makir, menene menene, duk waɗannan Sampatri menene, ƙungiyoyi ne su ma. Sai annabi ya ambaci addininmu na musulunci, ya ce wannan addinin namu, wa sataftariku hadhihi al-umma ala 73 firka, musulmai su kuma za su karkasu kashi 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 so 73, ƙungiyoyi 73. Mutazila, Khawarij, Boko Haram, menene, Bumburum Kuya, Tasine, menene, jami'a, duka waɗannan ƙungiyoyin za su karkasu ne a cikin musulunci har so 73. Wayannan ƙungiyoyin dukansu annabi ce kulla, har da wahabiyanci a ciki, kulla hafin nari, dukkaninsu ‘yan wuta ne, wuta za su tafi, illa wahida, sai dai guda ɗaya a cikin 73 ɗin nan su ne masu tsira. Allah ya sa muna daga ciki. Da annabi ya faɗi haka, sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce, wa ma hiya ya Rasulallah, ɗayar wacce ce, wacce ita ce miƙaƙƙiya da za ta kai mu aljanna? Sai annabi ya dube su ya ce da su, ma ana alaihi yauma wa ashabi, hanyar da ni nake kai a yau da ni da ku sahabbaina. Inda kai mai waiwaye, mai hankali, waiwaye adon tafiya, aka ce ka dubi bayanka. Shin annabi sallallahu alaihi wasallama yana zagin mutane? A baya zagi. To kai kungiyanka ne ya koya maka wannan zagin ko kuma musulunci ne ya koya maka? Kana zagin musulmai ‘yan uwanka, hatta akwai malamai da sunan malamai su suke faɗa da harshensu, wane ɗan wuta ne, a ina ka aka yi hisabin ka gani tukunna?
A ya yi irin na aikin wuta ne, kana da yaƙinin zai shiga wutan? Da wa kuka yi magana? Kai tsaye musulmi yana cewa musulmi ɗan uwansa kafiri, wannan ai kafiri ne ai, saboda aƙida ya sha bamban. Ai idan hankali ya ɓata, Hausawa suka ce hankali ne ke nemo hankali, ba wawanci ba ne ke nemo hankali. Haka ne? Gar ka ga mutum yana sallah, gar ka gan shi yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gar ka gan shi yana azumi, gar ka gan shi yana fuskantar kibla, yana aikin hajji, yana umra, yana karatun Alkur'ani, ya yadda da manzancin Annabi Muhammad. Har yanzu a za'aminka na ƙarya kai baka yadda da musuluncinsa ba, to ya zai tukunan ka yadda da musuluncinsa? Kana so ya dawo aƙidanka ne ko? Sai ya bi abin da kake so sannan zai zama musulmi. Aƙida ba shi ba ne musulunci. Aƙidanka daban, musulunci daban. Ina fata ana ganewa. Musulmi alaihi salatu wassalam da ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, hanyar da nake kai a yau ni da sahabbaina. Ka dubi irin haƙurin Annabi Muhammad. Kana da haƙuri? To ita ce hanyar Annabi. Annabi yana nafiloli tsakanin magariba da isha, kullum sai ya yi nafiloli. Kana yi? Alaihi salatu wassalamu yana sahur, babu ranar da baya sahur. Kana yin sahur kullum? Alaihi salatu wassalamu idan watan Ramadana ya shigo yana ƙara ibada, yana ƙara kyauta, yana ƙara kusantar Allah fiye da na da. Haka yake kudaitar da sahabbansa. Kai ma haka ne? Yana ciyarwa fiye da na da. Haka ne kai ma? Wa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi qat illa fil jihad. Manzon Allah bai taba dukan wani abu ko ya daki wani abu ko ya kashe wani abu ba sai a cikin jihadi. Kai ma haka ne? Alayhi salatu wassalamu ya gaya mana innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdi, wa man waqa'a fi shubuhat wa fi haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta fi. Kai ma ka kiyaye haram da halal din, baka afkawa a ciki? Alayhi salatu wassalam ya ce man uqiya sharra kabkabihi wa zabzabihi wa laklakihi faqad uqiya sharra kulla. Wanda ya kiyaye harshensa baya zagin mutane, ya kiyaye gabbansa baya zina, a gabbansa baya zuwa wajen sabon Allah, ya kiyaye gabansa baya zina, faqad wajabat lahul janna. Wannan mutumin aljanna ta tabbata gare shi. Haka kake kai? Ya cancanta ɗan ƙungiya ya ajiye ƙungiyansa ya bi musulunci. Musulunci addini ne mai daɗi. Alayhi salatu wassalam ya ce inna dina yusuf, addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba, saddadu wa qaribu wa abshiru. Duk wanda ya tsananta addini zai tsananta a kansa. In ka ce in ba ƙungiyarka ba ba za ka bi ba, in ba masallacin ƙungiyarka ba ba ka sallah, in ba karatun wane na ƙungiyar nan ba ba za ka ji karatun wani ba, duk da Kur'anin ake karantawa, duk da Kur'anin ake fassarawa, in ba wane ne ya faɗa ba kai ba za ka ɗauka ba. Aiko maka shi aka yi. Ƙungiya ne take shiryar da mutane duk wannan abun, rarraba kan musulmai. Dama alayhi salatu wassalam ya gaya mana, ya ce mana a ƙarshen duniya ƙungiyoyin za su rabu, kuma laifin na malamai ne. Daga malamai ne mana. Idza zalla alim zalla bi zallatihi alam. Idan malami ɗaya ya bauɗe, ya ruɗe, a cikin ruɗu wannan nasa zai ruɗar da al'umma da yawa. Don haka kar ka yadda da ƙungiya, kawai ka tsaya a ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaici. Hanya madaidaici ku Annabi ya bayyana maka. Duk abin da za a yi Annabi ya gaya maka hanya madaidaici. Annabi ya bayyana mana addinin musulunci.
Bai bar kowane mataki ba, hatta cin abinci idan za ka yi, alaihi salatu wasalamu sai da ya koyar. Bayan cin abincinka abin da za ka yi sai da ya koyar. Idan za ka ci abinci ce wanke hannunka. Idan ka gama cin, idan za ka ci kuma ka ci da hannunka na dama. In babu daman fa, to an yadda maka ka ci da hagun saboda darura. Kada ka yadda ka ci abinci ba tare da ambatan Allah ba. Idan za ka ci abinci ka ce bismillahi. In ka manta ka fara cin abincin ma ka ce bismillahi fi awwali wa akhiri. Idan ka gama cin abinci ka ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwata. Duk hanyoyi alayhi salatu wassalamu ya koya maka. Shiga gida, fita daga gidanka, zamanka da iyalanka, kwanciya da iyalanka, zuwa kasuwanka da kasuwancinka, da mu'amalarka, da zamantakewanka, da baccinka, da tashinka daga bacci, babu abin da manzon Allah bai koyar ba. To wannan annabin da ya koya mana irin waɗannan abubuwan, ka bar hanyar manzon Allah ka bi hanyar ƙungiya? Min allazina farraqu dinahum wa kanu shiya'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Duk wata ƙungiya fa abin da ta yi mata daɗi shine addini a gurinta. Baka gani ba ne kwanan nan masu cewa maulidi ba kyau, kar a yi maulidi dan annabi, ba shi da amfani, ba shi da amfani, shekara da shekaru suna faɗa. Su yanzu suka kirkiri Kur'ani festival, Kur'ani mobilization, Kur'ani menene, suka kawo Kur'ani ma shi ma sai an masa taro. Kur'anin da Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar, mu za mu kiyaye ta, ko a ƙauye ko a birni ko a sama ko a kasa ko a kan dutse ko a cikin ruwa, Allah ne zai kyare Kur'aninsa, ba wata ƙungiya ba ne za ta kare Kur'ani. Ikra'u alqur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati, domin Kur'ani zai zo ranar kiyama ya ceci masu karanta ta. Idan kuka karanta Kur'ani, manzon Allah ya ce to ku yi addu'a a ciki, ku roƙi Allah bukatunku, domin akwai wasu mutane da nan gaba za su zo da Kur'anin za su nemi kuɗi. Ba gashi nan ba mun fara gani? To musulmi ya tsaya akan musuluncinsa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so da kowa ma zai zama musulmi, amma kai da Allah ya azurta ka da musulunci, ka tsaya a ihdinas siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka tsaya a nan, ka bi hanyar Annabi Muhammad, ka ɗabbaka sunnar Manzon Allah, kauliya, fi'iliya, takririya, sunnonin annabi ka tabbatar da shi a gidanka, a fuskarka, a jikinka, a ɗabi'arka, a mu'amalarka, sunnar Annabi Muhammad. Ba sunna da da'awa ba fa, ba wai sunna ni Ahlus sunna kamar yadda wasu suna faɗa, ni Ahlus sunna ne, a ga aikin a rubuce, a aikace, a tattare da kai. Shin in kana shiga gidanka bamburum kake shiga, ko kuma a'a kana shiga ne irin ta sunna? Manzon Allah in zai shiga gidansa dai ba birrim haka yake shiga ba, kuma ya koya maka a matsayinka na musulmi, ka je ka yi karatu, in ba ka yi karatu ba fas'alu ahla zikri, ku tambaye waɗanda suka sani. Manzon Allah in zai shiga gidansa da wani kafa yake shiga? Da kafan dama. Me yake koya maka a nan? Wa anna hadha sirati mustaqiman din ne, ihdinas siratal mustaqim din ne, wa innaka latahdi ila siratil mustaqim din ne. Ana koya maka ɗabi'a in zaka shiga gidanka ka shiga da kafan dama, da sallama assalamu alaikum. Da sakar fuska kuma, kamar yadda wasu suna shiga gidansu wai da sai a ce Baban wane ya zo fa, a gyara, a gyara. Shi lokacin da ya shigo yana jin kansa kamar sarki. To ba kai sunnar Manzon Allah ba nan. Wani kuma in ya shigo gidansa, yana shiga zai ce, "Wai wato ai ya shigo, zaki ya shigo kenan, ku gyara, ku gyara, ku gyara, mai gidan ya shigo." Duk wannan baya daga cikin alamun ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad. In za ka shiga dai gidanka, kai sallama da sakin fuska, in ji Annabi Muhammad. Sannan akwai addu'an da in za ka shiga gidanka, ka dawo daga neman abincinka ko daga wajen aikinka, ka ce bismillahi walajina wa bismillahi kharajina wa alallahi rabbana tawakkalna, sannan ka shiga gidanka. Riwaya ta biyu, alayhi salatu wassalam ya ce in za ka shiga gidanka ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya, Allah zai ɗauke maka talauci a gidanka, Allah zai ɗauke maka talauci a gidanka, sannan kuma zai ɗauke talauci a makwabtanka. Ƙul huwallahu kafa ɗaya in kana karanta shi. Wannan riwayoyi guda biyun dukansu sun inganta. Na biyu, idan ka shiga cikin gidanka, ana son duk abin da za a yi ka tsabbaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin abubuwan da kake gabatarwa. In za ka fita a gidanka, ka tabbatar ka ɗabbaka sunna, ka fita da kafan me? Kafan dama. Kai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar maka: bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya ya rabbal alamin. Wannan duka ana gaya maka yadda zaka tsabbaka sunnar Annabi ne. Idan zaka kwanta kuma, Annabi yana haɗa hannayensa, ya jima'u kaffaihi thumma nafasa fihi ma, kul huwallahu yake karantawa, yake tofawa uku, falaki uku, nasi uku, yake shafa jikinsa kafin ya kwanta. Manzon Allah bai taba kwanciya rigingine ba ko rubda ciki, hannun dama yake kwanciya in zai kwanta. Kada ka manta kuma, idan zai kwanta sai ya yi addu'an kwanciya. Alaihi salatu wassalamu a wata riwaya yake cewa duk wanda ya zo kwanciya bacci ya kwanta ta hannun dama, sannan ya karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, shaidan ba zai zo kusa da shi ba. Ya karanta lagar ja'akum kafa ɗaya, wannan mutuwan da yake zuwa cikin dare, fujuwa, an kwanta da kai ba tashi da kai ba, baya faruwa da kai. Kul ya ayyuhal kafirun ka karanta, Allah zai kare ka. Duka daga cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma daga hannunsa na hagu dama, in zai koma na hagu, da ambaton Allah yake komawa, addu'a taqallub fil laili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da yake jujjuyawa yana cewa la ilaha illallah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al azizul Ghaffar. Sannan zai koma hannunsa ta dama, daga dama zai koma hagu. Idan ya tashi daga bacci, abin da zai fara faɗa, ba da hamma zai tashi ba, alayhi salatu wassalamu baya hamma, baya nishi, idonsa bai kwansa, Annabi Muhammad. Idan ya tashi daga bacci zai ce alhamdulillahi allazi ahyana bada ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya matar da mu kuma ya rayar da mu. Bacci kanin mutuwa ne. Ina fata an gane. Sannan zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. In zai shiga ban daki, alayhi salatu wassalamu da kafan dama yake shiga, a'a, da kafan hagu yake shiga, fita ne da dama. Ina fata ana ganewa. Idan zai shiga kuma zai ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. In zai fita zai ce ghufranak. Amma kar ka manta fa, idan ya shiga cikin banɗaki, alayhi salatu wassalamu, duk abin da yake fita a jikinsa ba irin naka ba ne. Kar ma ka ce ya shiga banɗaki ni ma na shiga, kamar yadda wasu suka faɗa a cikin rashin kunya. Kuma baya fuskantar alkibla, baya ba alkibla baya.
Haka yake in ya fito, in zai yi alwala kuma zai fara da bismillahi, domin ya ce duk wanda ya yi alwala bai ce bismillahi ba, bai da alwala. Idan ya gama alwalarsa kuma yana ɗaga hannunsa, yatsansa ɗin nan asababa, zai ce me? Ashhadu an la ilaha illallah, kamar yadda ya tabbata daga cikin hadisin Sayyidina Usman, ashhadu an la ilaha illallah so uku. Sannan zai ce Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Idan zai tafi masallaci kuma yana yin addu'a, ba haka kawai yana gudu kamar yadda 'yan zamanin nan suke yi ba, musamman ranar Juma'a. Za ga mutane suna gudu kamar biki suke tafiya, an tayar ne, an tashi ne, an yi kaza ne, an zama da addinin ma kamar gaye-gaye. Ka je ka koyi addini, yaro. Za ka ga samari suna gudu. An ce in za ka tafi sallah ka tafi a cikin nutsuwa, amma suna gudu. Dan me yasa sati ne sallar Juma'a yake zagayowa? Dan me yasa baka zuwa da wuri? Dan me yasa kake gudu? Kristoci yanzu ku duba, ranar Lahadi suna gudu. Mu ne kawai ba mu da tsari kenan, mu musulmai. Komanmu ya zama jaga-jaga, kamar yadda wani mawaki ce Najeriya jaga-jaga. To komanmu ya zama jaga-jaga kenan. A sallah ba za mu bi koyarwan addininmu ba. Fa alaikum bisakina wal waqara, fama adraktum fasallu wama fatakum fa atimmu. Ku tafi a cikin nutsuwa, abin da ya kubuce muku ku sallata, abin da kuka riska a yi da ku, wannan shine sallah. Amma mutum yana gudu ratatatatatatatata, wai sallah zai tafi. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Ku je ku saurari huɗu ba, aka ce kai baka saurari huɗu ba, kana gudu zuwa sallar. Wazarul bai'a, an ce ku bar cinikayya, kasuwancin ku ku rufe, kai ki bari. Zalikum khairul lakum, wannan fa shine mafi alkhairi a gare ku, an gaya maka ka kiji. To annabi in zai tafi masallaci a nitse ne, a cikin nutsuwa, sannan yana addu'a, yana Allahumma ja'al fi kalbi Nura wa fi lisani Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min amami nuran wa min wara'i nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran waj'alni nuran wa zidni nuran wa zidni Nura. A haka zai je masallacin. Idan ya ce masallacin ba burum zai shiga masallacin ba, da kafan dama zai shiga masallaci. Sannan zai ce Allahumma inni, Allahumma iftali abwaba rahmatik. Zai shiga masallaci. In lokacin sallah bai yi ba, yana yin tahiyatul masjid raka'a guda biyu. Idan kuma lokacin sallah aka idar da sallah, yana zama yayi addu'o'i, ba ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, mutum wuf ya tashi kaman cizonsa ake yi a wajen. Ba irin wannan ba ne. Komai ka tsabbaka sunnar Annabi Muhammad. Idan zai fita a masallacin ma haka da kafan dama zai fita, zai ce Allahumma inni as'aluka min fadlika. Idan zai shiga kasuwa, manzon Allah zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa hayyul la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hatta yake kwadaitarwa ya ce duk wanda zai shiga kasuwa in ya faɗi wannan addu'ar so ɗaya tak, za a kankare masa zunubansa guda miliyan 1, ko kuma a bashi lada miliyan 1. Akwai abin da ya kai musulunci daɗi? Gashi wani ɗan kasuwan ne ma bai ma sani ba, gashi yana zuwa Monday Market ko kasuwan Bagarot ko kasuwan Gamboru shekara 30, amma bai san da addu'an nan ba. Shi yasa aka ce kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil khamis. Ka zama malami ko mai koya ko mai saurari ko mai son abin da ake yi, amma kar ka zama na biyar ɗin. Wal khamis huwa al jahil al murakkab. Al jahlu aduwwun li nafsihi aka ce, wal majalasatul jahli maradul akli. Zama da jahili yana kawo ciwon kai. To tsabbaka sunnar Annabi a gidajenmu, A ɗabi'o'inmu, a majalisosinmu, a tashinmu, a zamanmu. In za ku shiga mota ku ce bismillahi, kamar yadda jiya muka karanta a cikin tafsirin bismillah, ina fata an gane. In za ku fita, duk abin da za ka yi, musulmi ana son duk abin da zai yi ambaci Allah, ina fata an gane. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanya miƙaƙƙiya wacce take akan daidai, wanda kai wa waɗansu ni'ima a cikin bayinka, su ne annabawa. Ina fata an gane. Hanyar annabawa ita ce miƙaƙƙiyar hanya, babu wani annabin da ya zame, dukkaninsu a cikin shirya suke na Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda kai musu fushi kuma suka zamanto batattu ba. Wanda Allah ya musu fushi su ne Yahudawa, batattu su ne Nasara. Ina fata an gane. Yahudawa su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ni'ima da yawa, amma ba su tuna da ni'imar Allah ba. Allah yake cewa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna irin ni'imar Allah akan ku mana. Allah yana goranta musu a wurare da dama. Allah ya ba su duk abin da zai ba wa wasu, ya ninninka ya ba su, amma ba su gode wa Allah ba. Shi yasa Allah ya musu fushi. Wasunsu Allah ya mayar da su jakuna, wasu aladu, wasu birrai. Ina fata an gane. Daga cikinsu haka Allah ya zamar da su. Su Nasara su ne waɗanda suka kasance munafurcin duniya duk a wajensu yake, su kuma su ne Kiristan. To hanya madaidaici shine hanyar musulunci, ina fata an gane. Na'am. Suratul Baqara. Bismillah. Bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan sura mai albarka, Alif Lam Mim. Wannan ba a fassara shi a ce ga fassararsa kai tsaye. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik.
Allah kaɗai ya san menene ake nufi da alif lam mim. Irin su Taha, Yasin da sauransu, waɗannan duka ba a cewa kaza. Duk da dai wasu malamai suka ce alif ana nufin Allahu, mimun ana nufin Muhammad, amma dai fassaran bai fita ba. Allah shi ya barwa kansa sanin waɗannan haruffan, ina fata ana ganewa. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin ana nufin Kur'ani, babu kokonto a ciki, babu kokonto a cikin Alkur'ani, babu wani kissan da Alkur'ani ya ba da wanda akwai kokonto a ciki, babu tufka da warwara. Akwai littattafan da za a rubuta su ko kuma a cikin hadisai akan iya samun da'ifi ne da sauransu, amma shi Kur'ani duk abin da ka gani haka yake. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ba mu bar hukuncin komai ba a cikin Alkur'ani. Sannan Kur'anin nan babu wani gyara a cikinsa a farko wanda wai wani ne ga gyaran zai gyara, haka yake a wajen Allah, gyararre ne dama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce tanzilun min hakimin hamid, Allah ya saukar da Kur'ani daga gare shi ne, ina fata an gane. Babu wani wanda ya saukar da harafi ɗaya, Allah shi ya saukar da abinsa a cikin hikimarsa. Zalikal kitabu, wannan littafin ana nufin Kur'ani kenan, la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Kalmar raibu da shakku da taraddud duk ma'anansu ɗaya ne, ina fata an gane. Duk ma'ana ƙoƙonton ake nufi, babu ƙoƙonto a cikin Alkur'ani, babu shakka a cikin Alkur'ani, babu taraddudi a cikin Alkur'ani, ina fata an gane. Hudan, shiriya ce, lil muttaqina, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Akwai ayoyin da in an karanta su laifinka ne zai ringa gaya maka. Kago in baka son shiriya ai zaka juya Qur'ani baya. Kamar wani malami ne, Allah ya ji kansa, Malam Sabiu Gambaja, yana karanta Qur'ani, yana fassarawa, yana faɗan laifuffuka. Wani mutum ashe shi duk abin da ake faɗa kamar ayan a kansa take magana. Ya tashi ya ce, "Malam, ni ba wannan abin da kake irga fa ba ni kaɗai ba ne nake yi." Malam Sabiu Gwambaja ya ce masa, "Ni fa ban san ka ba fa, ban san ka ba ni fa fassarar Qur'ani nake yi, nake faɗan abin da na gani." To kamar haka, kamar mutumin da yana cin riba, in ka ce masa ya daina cin riba, ga Allah ya ce wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minun, ka karanta masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mai cin riba kamar yana zina da mahaifiyarsa ne, ka karanta masa waɗannan sai ya ce da shi kake. Kaga ko wannan mutum ba zai karɓi shiryan Alkur'ani ba. Shi yasa aka ce hudan shiriya ce lil muttaqin, amma ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Ina fata an gane. A nan za mu tsaya ba tare da mun tsawaita ba saboda yanayin lokaci. Gobe insha Allah za mu tashi daga farkon. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu, Allah ya nuna mana gobe insha Allah za mu tashi akan wannan sura kuma za mu ji fassararsa yadda ya kamata. Fa jazakumullahu khaira jaza. Allah ya ɗaukaka addininsa, ya karya kafirci da kafirai, munafurci da munafukai, alfarman manzon Allah, ya ɗaukaka addininsa, ya bar mu da soyayyar Annabi Muhammad. Allah ya sa ibadan mu karbabbiya ce, Allah ya sa ibadun mu karbabbu ne. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya, waɗanda ba sa iya ciyar da gidajensu Allah ya musu buɗi. Muna roƙon Allah ɗalibai masu neman haddan Kur'ani Allah ya buɗa musu su haddace Kur'ani da wuri, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna roƙon Allah ka ba mu lafiya, wanda ba lafiya a gidaje da asibitoci ka ba su lafiya, wanda kuma yake neman Allah ya amsa masa addu'ansa ya yawaita karanta ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, to Allah zai ringa amsa maka addu'arka. Muna yi ma dukkan musulmai fatan shigowa wannan wata, Allah subhanahu wata'ala ya sa babu mai zunubi a cikin mu gaba ɗaya. Allah ya sa dukkan mu 'yan aljanna ne. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam.